To, assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da shiga sabuwar shekara. Ban samu na mana tsayayyen bidiyo ba sai yau Allah ya nufa, saboda yanayin busy da na shiga da yanayin focusing da na ce muku zan yi a rayuwa. Duk da haka, anyway dai, ku al'umma na ne, community na ne, kuma yana da kyau a ce idan aka ga wani abu na ci gaba da zai zo ya kawo mana ci gaba dukan mu a community, mu kawo shi domin mu ƙaru da juna. Akwai abin da nake so yau in gaya mana. Menene wannan abin da nake so in gaya mana? Shine nake so in kawo mana in gaya mana shine token na zaɓo mana guda 10 wanda ni ina holding ɗinsu duka. Token ne wanda ni holding ɗina ne. Me yasa nake so in kawo mana al'umma? Saboda kai ma ɗin yana da kyau ka duba su kaga ko a cikinsu akwai wanda za ka iya riƙewa. Amma dai ni in my choice, zaɓi na shine dukansu ba wanda ban yi investing ba, kuma da izinin Allah a cikin dukansu za mu samu kuɗi da izinin Allah. Kar ku damu. Kafin mu ci gaba, ina so in ƙara tunatar da ku, duk da kwana 2 ba ku ji ni ba, akan addu'anku gare ni da subscribing da liking da comment da share da comment da share da dai abu dai wanda dai ka san da cewa wannan growing na community na ne wanda zai taimake wannan YouTube channel ɗina da kyau, ina buƙata. Kuma kada ku manta da addu'a. Kafin mu ci gaba, me nake so in kawo mana? A DEX trading ana holding. To amma wani kalan holding ya kamata a ce ka yi a matsayinka na DEX trader? Shine damuwarmu har yanzu. Mutanenmu za ka ga wani ka zo kana cewa ni yanzu na rasa wani kalan trade, wani kalan holding ya kamata na yi, in yi holding ɗin small cap ne, in yi holding ɗin big cap ne, in yi hold. A DEX trading holding yana da kyau, small cap holding yana da kyau, big cap holding yana da kyau. Matsalan shine token ɗin nan da ka siye shi za ka yi holding ɗin shi, ya menene potential ɗin shi, menene kazan shi, menene, shin ya cancanci ka riƙe shi, menene dalilin da yasa kake riƙe shi? Kai tsaye za mu je game da holding ɗina. Zan buɗe muku ne abin ku gani domin ku tabbatar da eh, haka ne. Kuma jan hankali da zan yi a nan shine idan har na baku wannan token ɗin na holding, idan dai har na baku su, da Allah kafin ka sa kuɗinka, babu ƙwararre ko ni ma ɗin koya nake, ka tabbatar kai ma ka yi DO, ka yi checking ɗin shi da kyau, kai ma ka yi binciken ka da shi. Don Allah kar a zo wai dan ni na siye shi na yi investing, kai ma kai tsaye ka zo ka siya. A'a, abin da na baku kuma ɗin ku yi bincike don Allah, ku tabbatar da cewa eh, wannan ya cancanta a siye shi kamar yadda na yi bayanin shi. Kai ɗaya za mu je game da guda ɗaya ɗaya, step by step kenan a cikinsu insha Allah. Gashi nan, na farko shine Pippin. Most of them ɗin kun riga da sun san menene Pippin token. Pippin token yana ɗaya daga cikin token ɗin da suke da potential sosai, wanda investing a cikin manyan cap ɗin nan, big cap ne, wanda wani sometimes wasu suna jin tsoro, ni baran ya ɗaukan kuɗi na na yi holding ɗin big cap ba, menene menene. A'a, in kana da babban kuɗi ma a big cap shi ya kamata a ce ka yi holding. Misali, kai ne kana da miliyan 10 na investing, ba abin da za ka yi da su a physical, to ga inda za ka zo ka sa miliyan 10 kan nan hankalinka kwance. Amma matsalan ɗaya ne, ka samu entry, good entry to enter, shine babban damuwan a holding. In kun lura da Pippin, ga nan liquidity 12.2 million is good to me. Gashi nan transaction 52.581 is good to me. Volume ɗin shi 16.0 million is good to me. Makers ɗin shi 1.318 is good to me. Token ne mai kyau. Gashi nan ya nuna mana ko daga volume kaga 16 million volume, kaga da cewa ai ba ƙarya. Za mu duba chart ɗin shi mu gani. Bayan chart ɗin shi, na dudduba mana sauran abubuwa. Before na yi investing ina duba abubuwa sosai a token. Kafin kawo muku token sai na tabbata na yi investing, na yi kaza kaza a kan shi sosai sosai. Saboda menene? Baran kawo community na abin da ya zamanto ni bana cikin shi.
Kuka kalla chart ɗin, ga yanda chart ɗin yake nan, gashi nan almost all time high ɗin shi ya je almost, gashi nan kusan 600, almost nawa ne, gashi nan kusan 660 something million. It's not bad. Ya fara, gashi nan dai chart ɗin dai yanda ya nuna mana ana. It's good to you entry ne zaka nema. Idan ka duba holders ɗin shi, za ga da cewa it's a real holder. Kuma a kalan wannan investing ɗin ba wani damuwa ba ne, saboda yawanci za ga duk wani manipulation na debt da wasu abubuwa da za ga baya ciki. 20 second, ku kalla kuɗin da ake samai. To this Pippin is good to me in my choice kenan. Kai ma ɗin za ka iya dubawa ka gani, sai ka je sauran ya kai bincike. Ku duba kuɗin da ake samai. One kenan, na farko kenan. Za mu je na biyu. Na biyu shine Test Griffin. Kun riga da kun san su Griffin. Wannan token ne wanda like AI haka. Kun riga da kun sani token ne na AI wanda narrative ne na AI. Gashi nan G narrative ne. Me yasa nake riƙe da wannan token ɗin? Shi ma ɗin kuka kalle shi, duk da dai shi wannan volume ya ɗan yi low volume, amma it's not bad. Yana da liquidity 2.3 million, ya samu transactions 2843, good to me. Ya samu volume 400 414K, it's good to me again. Duk da dai volume ɗin sai hankali, amma still it's good to me. Makers ɗin shi 215, it's not bad. Za mu shiga chart ɗin shi shi ma ɗin mu gani. Still abin da nake so da kai a holding shine akwai abubuwan da ake dudduba a holding, amma before in muka ce za mu tsaya duba wayannan abubuwan gaba ɗaya, zai wannan tunda na riga da na duba mana wannan, ku tuna min sunan shi, time bidiyon zai mana tsayi. Ku kalla chart ɗin shi. Mun kalla chart ɗin shi within 4 hour, kun ga yadda yake nuna mana. Idan ma mun tafi daily time frame, gashi nan a daily, kun ga yadda yake nuna mana. Still ina tunanin a daily time frame gashi nan yadda yake nuna mana. 4 hours time frame ma kun ga yadda yake nuna mana. To in my choice, wannan za ka yi investing ɗin shi. Duk da dai menene na gani, na ce na ga wasu abubuwa good potential, good abubuwa sosai a kan shi Griffin. Na riga da na gani, na duba mana, kuma da izinin Allah is good to invest. Kawai dai abin da kullum nake gaya muku shine ina ne entry ka. Kun ga yawan manyan kuɗin da yake da shi, yana da shi ma ɗin holders 53,000 something. Number 2 kenan muna da Griffin. Sai number 3 kuma muna Giga. Giga token, most of them ɗin ku sun riga da sun san Giga token. It's good to me to invest. Wannan ni a guri na token ne na investing. A guri na ce, ko ba a gurinka ba. Gashi nan yana da liquidity 2.3 million, volume yana da 178K. Makers ɗin shi ya haɗa 393. Gashi nan market cap ɗin shi 43. Shi ma ɗin Giga, in ba ku manta ba, narrative ne wanda token ne wanda kuma kun san da cewa all time high ɗin shi 2 years ago. Bari mu duba all time high ɗin shi in ban manta ba. Gashi nan wannan all time high ɗin shi yana nawa ne ma? Bari mu duba shi, na manta shi ma. Gashi nan wannan sanda ya je all time high ɗin shi. Bari mu sa shi a daily time frame saboda ya ɗan yi mana yanda muke so. Still almost 1 billion to something fa, 900 million. It's good to me. Kuma potential token ne wanda kun riga da kun san Giga ya ba mutane kuɗi. Drawdown da ya zo ya yi aka sama wannan abin. Kuma entry is a good entry to invest yanzu, still opportunity ne. Gashi nan shi ma ɗin da holders, ga chart ɗin shi, holders yana riƙe da holders 81,000 holders. Chart, good chart to me. Gashi nan ya ba da entry ma a nan sosai, saboda entry ɗin nan around this, gashi nan 31.62. It's not bad. A ce ma da zai zo irin wannan, like for example a ce ka same shi a 32 to 33 ɗin nan. Still dai Giga dai investment token ne wanda ya kamata a ce ka yi investing ɗin shi.
Sai kuma na uku yanzu muke, sai na huɗu wanda shi ACT kenan. Watan ACT, kwanaki wanda suke bi na trade sun san da cewa a ACT mun samu kuɗi sosai. Mun yi trade a ACT kuma mun samu kuɗi. Last year mun samu kuɗi, ba last year ba, last 2 years ne ma ko? Ok, last years ne. Saboda ina tunanin yaushe ne, on nawa ne ma mun samu kuɗi da ACT in ba ku manta ba. Kuma still ACT is time to invest. Still it's a good project, good token ne wanda za ka yi investing. Shi ma ɗin gashi nan 2.3 million liquidity, yana da volume 451K, good. All time high ɗin shi fa ya je all time high kusan nawa, amma good entry still. Wannan yana kawo muku ne domin early ku gani, ku duba ku gani. Gashi nan almost nawa. Bari mu kai shi daily time frame. ACT yana entry. Still it's opportunity to you. Ku duba, ya ma ba da opportunities sosai. To kalan wannan idan za ka yi investing ɗin irin manyan kuɗi a kalan su manyan token ɗin nan za ka zo, it's a good potential. Dan na duba shi da kyau, na mai general check up, kuma alhamdulillah still ya ba mu abin da muke so. Holders ɗin karan kan shi ma, holders ɗin shi sai ka je ma ka gani, za ka ji ma abin sha'awa ne ma ga holders ɗin shi. Su wannan wanda suke riƙe da holders ɗin token ɗin, za ga yanda suke yi da token ɗin, za ka ji abin sha'awa ne. Ku kalla 12 minutes, wani ya taho da 1000, wani sai ya taho da 819, ga wani 16 minutes wani ya sa 964, ya cire 940, shi wanda ya sa ne ya ɗan taking loss 941. Eh, gashi nan still investing ne. To Allah ya sa mu dace. Bayan mun tsaya muna dudduba sauran abubuwan ba, in muka ce za mu duba, time ne ba mu da shi. Kun gane, time ne ba mu da shi. Na huɗu dama na gaya mana ACT, ma'ana ACT kenan, it's a good token to invest. Sai na biyar, za mu tafi kai tsaye na biyar, shine God. Na biyar kenan God. It's a good token to invest still, God. Amma ina ƙara jan hankalinku, ka sani da cewa duk token ɗin da na kawo shi a nan, ba lallai dan ni na yi investing ɗin shi kai ma sai ka zamanto kai ma ka yi investing ba. Do your own research before invest. Do before, do ne ko before you invest. Ka yi binciken ka a beg kafin ka invest. Gashi nan shi ma liquidity, if you look on liquidity, 2.5 million is a good volume, 185K, still. Gashi nan shi ma za mu duba chart ɗin shi mu gani a gurguje saboda yanayin lokaci. Gashi nan shi ma ɗin entry ne shi ma ɗin, duk da dai ya ɗan yi sama da a ce za mu draw down ɗin 29 point something. It's a good in ka same shi, amma dai ni ba na gaya muku yaushe na yi investing ko kuma a wani entry na shiga ba, but still opportunity ne to you. Na yi ne domin na kawo muku. Shi ma za mu duba holders ɗin shi mu gani. Ga holders ɗin shi 76 sun ma wannan gashi nan duk mutum ɗaya ne fa mai wannan. Ya cire 500, 576, 500, 501, 500, ya ta yi dai. Gashi nan shi ya sassa kuɗin, ya ɗan yi scalping ne wannan ina tunanin. To it's a good to invest shi ma ɗin. Sai na shida ne za mu tafi ko kai tsaye. Na shida, Housecoin, na shida kenan. Housecoin kwanaki mun yi trade da shi kuma mun samu alheri sosai. Wanda kwanaki muka yi wani class ne da su muka yi trading ɗin Housecoin, kuma alhamdulillah gashi ma ni chart ɗin shi ma ya ƙi dawowa. Alhamdulillah in Housecoin ya ba mu, gashi na dawo da chart ɗin Housecoin, ya ba mu kuɗi sosai kuma mun samu kuɗi a jikin shi. Still ina investing ɗin shi, still har yanzu ina da investing a kan shi, kuma still na ƙara duba shi before kana kawo muku. It's a good project still, bai lalace ba, kuma yanayin yanda yake abin sha'awa ne gaskiya. Saboda duk wayannan token ɗin da nake kawo muku za ku iya investing a kansu da izinin Allah, amma ka zamanto ka yi bincikenka, ya zamanto ka yadda da abin da ka siya, ba wai iya abin da na siya ba. Kun ga shi ma yanda holders ɗin shi yake tafiya. Alas wanda muka yi class ɗin da su, in kuka kalla bidiyon nan su ma sun san da cewa eh, mun yi trading na Housecoin.
Kuma alhamdulillah mun samu alheri sosai. Idan ku kalla a daily time frame, gashi nan yanda ya bamu a daily time frame, gashi nan yana consolidation. Still is your choice. In ka zaɓin ka ne dai ya cika wannan, menene ake cewa, sharuɗanka, sai ka yi. Sai mu tafi token na bakwai. Shine token na bakwai da za mu tafi shine Sigma. Sigma token AI token ne, AI narration Sigma ne. Kuma a baya na muku magana a wannan bidiyon, akwai a na biyu, token na biyu ko na uku dai na kawo muku Sigma. Wannan ga Giga. To tafiyan Sigma da Giga zan iya ce muku like all the same thing ne. To idan Giga ya motsa, Sigma ma muna sa mai rai da shi ma ɗin zai motsa, zai ba mu profit sosai, zai ba mu kuɗi. I hope shi ma ɗin Sigma duk da yayi ya ɗan yi low cap da 3.7, ko da ke wani bare ce mai low cap ba, to me za mu ce mai kenan? To still za ka iya bincikenka, amma shi Sigma na ɗan mai haƙuri ne, shi na ɗan mai haƙuri sosai, za ka ɗan yi haƙurin jira sosai. Still shi ma mun duba chart ɗin shi za ka gani menene chart ɗin shi yake nuna mana. Ga chart nan, gashi nan a daily time frame, ga chart ɗin nan yanda yayi. Idan kuka duba all time high ɗin shi sanda ya je kusan almost 1 to 160 million. It's not bad, almost 160 million. Still kuma ya gangaro to 3.7 million. Wannan ina baka satan amsa ne dio kafin ka siya wani abu, don Allah, domin bincike ka yadda da abin da ka siya. 26,000 still it's good to me. Sai na takwas da nake so in kawo mana, ina so in kawo mana ko guda 10 ne wanda za ka je akalla dai ko biyar ka samu. Ni dai dukansu ina investing, kuma token ɗin da nake investing, nake holding ɗinsu suna da yawa. Abin da ya sa kuka ga ban nuna muku watchlist na holding ɗina ba shine ba wai don ko ba na son in nuna muku wasu token ba ne daga ciki. Wayannan ma da na kawo muku, still in dai za ka yi investing ɗinsu, da izinin Allah zuwa the end of this year insha Allah za ka zo ka bani labari, kuma za ka min addu'a dai a inda kake, kuma za ka yi happy, za ka ji daɗi sosai. Ina da tabbacin wannan da izinin Allah. Za mu tafi na takwas, Mobile kenan. Mobile shi ma ɗin ɗan low cap ne, kuma Mobile kuma kun riga da kun san shi, kun san shi, token ne wanda an ɗan samu kuɗi a kan shi, an ɗan samu kuɗi a kan shi. Kuma yanayin yanda abubuwa suke ɗan faruwa a kan shi, idan kun lura da kyau za ku ga da cewa lallai still token ɗin nan yana da buƙatan ya ƙara pumping zuwa sama, saboda na duba shi na ga da cewa yanda mu'amalan holders ɗin shi suke, yanda mu'amalan holders ɗin shi suke, su ma ɗin abin burgewa ne. Kuma still shi ma ɗin ina tunanin in kai investing insha Allahu za ka yi farin ciki, saboda yanayin yanda holders da activities ɗinsu suke yi yana da kyau shi ma na investing. Gashi na a daily time frame yanda ya nuna mana, still ya yi consolidation, asalin ma entry ne ma ya nuna mana anan. To still kai kasan dai yanda ya kamata ka shiga. Kullum ina jan hankalinka, idan ka zo wannan, idan ka zo investing in tunamin sunan shi, idan ka zo holding yana da kyau ka samu entry, saboda holding baya yiwuwa holding sai da DCA, saboda DCA holding yana da mugun kyau. Ya kamata a ce ka koya, a ce ni ne zan yi investing da dala kaza. Za mu dai ci gaba, bari in ka ci gaba da kawo muku saboda kar bidiyon yayi tsayi. For example, za mu ci gaba. Next token ɗinmu shine na tara, shine Boost. Boost wannan token ne wanda shi ma AI narrative ne, AI narrative ne. Kuma ba sai na tsaya ina ɓata bakina ba, idan aka ce ma AI narrative, still kai ma ka san menene. Kuma investing zai yi kyau a wannan token ɗin. Kuma still abin da yake bani sha'awa shine still yana dukansu sun gangaro entry da ya kamata a ce idan za ka yi investing nema da izinin Allah za ka yi 1.23 time to invest. Boost token ne wanda suka san shi sun riga da sun san shi, kuma Alhamdulillah, shi ma ba abin da za a ce sai dai hamdala a cikin shi. To, a wayannan token ɗin da nake ta kawo muku, yana da kyau duk wanda za ka shiga ka ci gaba da bincika, ina ka bincika shi. Ina ƙara maimaitawa kuma ina ƙara maimaitawa kuma zan ƙara maimaitawa. Do your own research before investing, my brother. Sai muna da na tara, na 10, last kenan, shine Harambe. Harambe token ne wanda to invest, very very time to invest, wanda idan kuka lura shi, shi ma ɗin na duba mana shi, kuma yanayin activities ɗin shi da potential ɗin shi da yanayin yanda project ɗin yake, eh, za mu iya investing a kan shi, wannan babu damuwa. Kuma da izinin Allah za mu sama abin da muke so. Shi ma mun duba holders ɗin shi, za mu ga da cewa still holders ne na gaske. Duk wani manipulation da wani rug pulling, insha Allahu, da wani downtrends, mun riga da mun gama samu. To, abin da nake so da ku a cikin wayannan token ɗin da na kawo, yana da kyau ka yi samu ko ɗan wani kuɗi da ba za ka yi amfani da su ba nan kusa, wanda ta kuɗi ne wanda ka fi ƙarfin su kuma ba za ka neme su nan kusa ba, wanda ka san da izinin Allah dai, da izinin Allah, kuɗi ne wanda ka fi ƙarfinsu kuma ba za ka ringa tunaninsu ba, sai ka yi investing a kansu. Saboda shi holding, da zaran ka sa kuɗin da za ka ringa tunawa kuɗin abincinka ne na gobe, a'a kuɗin kayanka ne, a'a kuɗin jarinka ne, a'a kuɗin kaza ne, kuɗin wane ne, ka riga da ka faɗi. Holding yana da mugun wahala, amma idan ka iya holding a crypto za ka samu kuɗi sosai sosai. In ka iya holding a crypto za ka samu kuɗi, amma kuma holding yana da mugun wahala. Iyawan shi ne. Kuma akwai shawara da zan baka yanda ake investing. Misali, ni ne na zo zan yi investing da $100, ba wai token wanda na san investing ne, holding zan yi. Ba wai da $100 zan fara shiga holding ba, saboda za ka iya ka samu token a entry da kake gani kai a mind ɗinka wannan entry ne, sai ka je kawai ka zuba mai duka kuɗin da za ka yi investing, kuma sai ga token ya zo ya maka minus 50, minus 60, minus 30 to 40. To kaga an gudu ba a tsira ba kenan, ka ta ci da yatsa da ma anan kai investing. Ka'idan holding shine idan za ka yi holding, za ka raba almost 3 to 4% capital. In ma like kana da manyan capital, za ka iya raba su 5%, 5, menene ake cewa ne, gida biyar kenan. Za ka yi cutting ɗinsu into 5 pieces. Entry ka na farko 1 pieces ne, na biyu 2 pieces, na uku haka haka haka, har ka gama sa wannan kuɗin, wannan token ɗin, wannan kuɗin da ka yi niyyan da shi za ka yi investing. Saboda niyya ne kuma ka sa wa kanka. To, a cikin wayannan token ɗin, good token to invest ne. Abin da nake so in ƙara tunatar da ku, idan ka kalla bidiyon nan nawa ka ji daɗi kuma kana son gobe in ƙara ma wani bidiyo makamancin haka wanda za ka ji daɗi, liking, comment, share shine nake roƙo a gare ka, da comment mai daɗi da addu'a duka ina buƙata. Kuma da izinin Allah za mu yi nasara a cikin wannan token ɗin. Zan zo zan kawo muku history su end of 2026, za mu ga da cewa a nawa muka kawo su, kuma yanzu wannan a nawa yake, wannan ina ya je, wannan ina ya je, da izinin Allah. Good luck, Allah ya ba mu sa'a dukan mu baki ɗaya. Traders family, sai kuma kun ji ni dan na ga wani abu ci gaba zan kawo muku. Bye bye, my guys, my peoples.